Ka duba rayuwa, ka duba abin da Allah ya ma ɗan adam, ka dubi yadda rayuwarka take gudana, ka ga meye Allah bai maka ba, meye kuma har zai yaudare ka a rayuwa ya raba ka da Allah ɗin. Allah ce meye bai maka ba? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum
إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul, ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, in iyayenku ne. Kana da wani abu a duniya da ya fi ma tsada kamar uwa da uba? Allah ya ce to in kana aba'ukum, ka ce idan iyayenku su ne suka fi soyuwa gare ku, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa ikwanukum, da 'yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyarku da kuke tarawa, wa masakinu tardaunaha, ko gida da kuka gamsu gidan yayi za ku rayu a ciki, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, ɗayan waɗannan ya fi soyuwa muku akan Allah da manzon Allah, akan addinin Allah. Allah ce idan ka ga iyayenka ka gamsu da ka bi su akan ka juya ma Allah baya, ka gamsu za ka bi su akan ka saba ma Allah. ‘Ya'ya ne ka gamsu akan ‘ya'yan za ka yi watsi da Allah. ‘Yan uwa ne, yayu, ƙanne ne, ka gamsu sun fi maka Allah da manzon Allah, za ka bi su, za ka yi watsi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa azwajukum, ko matanku na aure, wa ashiratukum, kai danginku duka, ka ji sun maka, ka zaɓe su a kansu da ka saba ma Ubangijinka. Wa amwalun iktaraftumuha, ko kuma dukiyarka, kaga akan dukiya da kake da shi zaka sabi Allah. Wa masakinu tardaunaha, ko kuma gida da kuka yarda kuka gamsu wannan gidan yayi, a kansa da ku sabi Allah. Fatarabbasu, Allah ce kowa je zauna, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ya ce ai da a haɗu. Waɗannan ababa da Allah ya ambata, ƙimar su duka in an dunkule su gu ɗaya ba su kai ka saba ma Allah a kansu ba. Ma garraka bi rabbikal karim. Allah ce me ya ruɗe ka wai da kai watsi da addini, kai watsi da biyayya ma Allah? Allah ce ka nuna a rayuwa me ya ruɗe ka, me wannan abun yake kulla maka da har ya raba ka da Allah da ya ma komai. Ka dubi abin da za ka samu a wannan abin, ka dubi abin da wannan abun zai ma, ka dawo ka dubi abin da Allah ya maka. Allah ce ya za a yi kana ɗan adam wani abu ya ruɗe ka ka saba ma Allah? Ka duba rayuwa gaba ɗayanta, ba abun da ƙimarsa ya kai a sabi Allah a kai, babu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Gaba ɗaya bayi, Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa musu hanyoyin rayuwarsu a nan rayuwar duniya. Wancan tela ne, wancan kafinta ne, wancan ɗan kasuwa ne, wancan manomi ne, wancan kiwo yake yi, wancan aikin gwamnati yake yi, wancan hanyar abincinsa ya saba da na wannan. Allah ya ce nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka karkasa ma bayi hanyar cin abincinsu a nan rayuwar duniya.
Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sannan muka daga darajar sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, don sashi su riki ma'aikata da leburori daga sashi. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce ni na kasa rayuwa da gudananta, ba wadda yake da hannu akan ta in ba Allah ba. Wannan ayar ai ta bayyanar da haka. Ka kalli rayuwarka, ka kalli rayuwarka, ka kalli tsare-tsaren rayuwa da dabarbarun rayuwa, za ka ga tsarin da Allah ya sa a kan rayuwa ya sha gaban haka. Gida ɗaya ne da ka samu yayu, wannan yana da digirinsa, wancan yana da masters ɗinsa, wancan yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ƙaramin sun shine ya gama sakandare ya shiga kasuwa, kuma duka shi yake taimakon su. Ka duba rayuwa, abinda Ubangiji ya umarce mu da shi riko da sababi, amma ba wani sababin da wai wannan sababin ba a arziki da shi. Babu kuma wani sababin da in ka riƙe shi to shikenan ka yi arziki. Allah ke kasawa, Allah ke kasawa. Wani harkan mai yake yi, ya cika, ya tumbatsa, ya yi arziki, arziki ya yi sama. Wani ya fi shekara 20 yana black market, har yanzu bai yi arzikin ba. Shi ma kuma harkan mai aiki. Eh, Alhaji wani harkan fetur yake yi, shi ma wannan harkan fetur yake yi, amma shekaransa 20 a bakin titi, yakan ɗora su ne akan tebur. Har yau wani lokaci ma yakan kwana bai samu cefane mai kyau ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Ashe ba fetur ɗin ne ke ba da kuɗin ba, ba fetur ɗin ne ke kawo arzikin ba. Allah ya ce to me ya ruɗe ka, me ya ruɗe ka har ka rabu da Allah? Me ya ruɗe ka har kake saba ma Allah? Allah ya ce allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Allah wadda shi ya halicce ka, fasawwaka ya daidaita ka, fa'adalaka ya tsaida kai car, baka zama kamar biri ba. Ai biri ba a miƙe ke car ba, raƙumi ba a miƙe take car ba. Allazi khalaqaka, Allah shi ya halicce ka, fasawwaka sai ya daidaita ka. Wannan hannun bai fi wannan tsayi ba, wannan kafan ba ta fi wannan tsayi ba, wannan kunnen bai fi wannan girma ba, wannan idon bai fi wannan idon girma ba, yatsun wani bai zarce yadda za ka gansu ba, zubinsu irin na wannan hannun su ne irin na wannan. Allah ya ce ni fa na yi wannan. Fa'adalaka kuma ya tsayi da kai, baka zo a wani sifa na jaki ko biri ko kare ko wani dabba ba. Allah ya ce to me ya ruɗe ka kake saba ma wadda ya maka wannan dirin, in ji Allah. Wadda ya maka haka akwai abin da ba zai iya maka ba? Babu. Wadda ya maka haka ba abin da ba zai iya maka ba. Shi ya halicce ka, halittar kuma ba a gun wani ya gani ya koya ba. Ko yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, shi yake faran halittar ba tare da ya ga simfiri a wajen wani ba. Ka dubi yadda Allah ya halicce ka, ka dubi yadda Allah ya halicce ka, tunaninka, halittar jikinka, basirarka, baiwa da kasan Allah ya maka a rayuwa, duka haka Allah ya kintsa ka. Ba sai da aka haife ka a gida aka je aka kintsa waɗannan abubuwa aka sa maka su ba. Uwa ce da uba da su haifi ɗansu, su goye shi, su rene shi ya girma, gobe ko jibi su yadda abin da ƙwaƙwalwarsa za ta riƙe tasu bata isa ta riƙe ba. Wani kamfani aka kai shi aka shirya mishi wannan abu? Ba haka ba ne. Allah ya ce to ni na ma wannan, menene ya ruɗe ka ɗan adam da za ka bar Allah ka je ka riƙe wani abu? Menene ya ruɗe ka da za ka bar Allah Ka saba ma Allah akan wannan abun. Allah ya ce menene? Allazi khalaqaka, shine wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka. Idan da an samu tangarɗa a wajen halittar, to da tangarɗar da ta haifar da matsala. Wannan jefa hannu da mutum yake yi, jefa hannu da mutum yake yi, setinsa aka yi mishi ya taimake shi wajen gudanar da komi. Inda yatsar mutum ɗaya za ta yanke, sai kaga wajen abubuwansa an samu tangarɗa. Lokacin da duka suke nan, shi yana ganin ya kama, ya ɗaga, ya yi kaza, ya yi kaza, kamar kawai abun normal ne haka yake. A'a, duka waɗannan yatsu da aka saka, kowanne akwai aikin da yake taimakawa wajen yin abun da kake yi. Inda za a cire ɗaya, abin da kake yi ba zai yiwu yadda kake yi ba.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.